Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yi Allah godiya da ya ƙara tara mu a wannan fili wanda muke ƙoƙarin mu yi bayanin cewa yaya mutum zai kauce wa tasgaro a aikin hajji. Ya zamanto ya yi aikin hajji, aikin hajji wanda dukkansa tun farkonsa har ƙarshe nagarta ce a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya umarce mu mu yi aikin hajji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarta ya nuna mana aikin hajji. Saboda haka dukkan aikin hajji da ya zamanto ya saba da yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, akwai yiwuwar a ce akwai tasgaro a cikin wannan aikin hajjin. Saboda ya ce mana khudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajji, ku riki ayyukan hajjin ku irin yadda kuka ganna aikatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, ya isar da saƙo, saƙon nan nasa kuma ya zamanto cikakke. Aikin hajji ba tasgaro bayan ka san me za ka yi niyya ta lokacin da za ka taso, shirye-shirye da za ka yi lokacin da za ka tunkara. Gashi nan kuma ka tunkari aikin hajji, ka baro inda za ka baro, ka baro garinku, ka bar danginka, ka bar iyalanka, ka bar 'ya'yayanka, ka bar kowa da kowa, kuma ka amsa kiran Allah subhanahu wata'ala. Ga kanan ka tafi tafiya wadda baka san yadda abubuwa za su kasance ba, tafiya wanda ba a cikin gidanka ba, watakila inda za ka sauka maimakon ya zamanto kai kaɗai ne, a'a za ku yi tarayya da mutane, kuma waɗannan mutanen ga su nan daban-daban. To tun daga farko mun san cewa akwai rukunai na aikin hajji. Waɗannan rukunan suna da muhimmanci, shi yasa muka faɗa a shirin farko kan cewa ilimin aikin hajji abu ne muhimmi. Babban rukuni shine ka yi ihrami, manufa ka shiga ayyukan aikin hajji tun daga miƙati. Miƙati shine waje da aka yanka maka, aka shata maka, aka ce kar ka wuce nan, sai ka fara cewa labbaik Allahumma labbaik, kuma ka ɗau azama da niyyar cewa gashi ka fara aikin hajji. Da kuma shigarka ba shi da bambanci da kamar ka ce Allahu Akbar lokacin da za ka fara sallah. Manufa komai ya haramta, ba za ka yi magana ba, ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha wani abu ba lokacin da ka ce Allahu Akbar ka fara sallah. To haka shi ma ihrami akwai abubuwa da suka zamanto sun haramta a gare ka. To wannan shiga ihrami akwai kurakurai da yawa da akan samu kai a ciki. Wato farko mutum namiji dama zai zamanto ya wofinta, manufa ya tsiraita, ya zamanto ba bai sa waɗansu abubuwa da suke ɗinkakku ba. Abin da ake nufi da ɗinkakku ba kamar yadda waɗansu ke kuskuren fahimta kan cewa in dai akwai ɗinki a jikin wato yadi to wannan yadin bai halatta. Ana nufin ɗinkakken abu shine wanda an fitar da wuya, an fitar da hannu, an fitar da ƙafafu a ciki. Wannan shine abin da ake nufi da almakhit. Amma in ba haka ba, ana nufin ba wai ana nufin cewa in dai zare na ɗinki ya hau a su kayan su ma na da wanda ake tuka duk gaba ɗaya irin haka ake yi da. To amma abin da ake nufi shine ya zamanto karkasa wanda aka fitar da fasalin kai da hannu da ƙafa da waɗannan abubuwan, su ne almakhit. Idan aka ce maka kar ka shiga makhit. To aikin hajji kuskure ne ya zamanto bayan ka yi wannan shigar, ka shiga cikin wannan ihramin, ka ce labbaik Allahumma labbaik. Abu na farko shine a miƙati za ka yi wannan abu. Miƙati kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya yi musu iyaka. Ku na waje kaza wanda ku taho daga Yaman, daga Yalamlam ko wajen da ake kira As-Sailul Kabir yanzu misali, ko Sa'adiya, a nan za su zamanto su yi zamanto haramin su. Ku mutanen Madina daga Juhfa za ku zo, in kuka fito sai ka fito daga Madina sannan ka zo ka yi ihrami a nan Juhfa. Mu kuma nan gaba ɗaya waɗanda suke ɓangaren wanda suke towa daga Maghrib, wato yammaci, zai zamanto za su yi ne daga Rabigh, inda wato daga nan za mu ɗauka. To amma wannan wajen mu a yanayinmu da muke towa daga Najeriya, wannan wajen ya yi muhazati ne da ruwa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine miƙatin, amma duk wanda yake kan irin setin walayin wannan abin, hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj wal umra. Wannan gaba ɗaya an yi maka iyaka ne ga kai wanda yake wannan wajen ko kuma wanda yake muhazatin wannan wajen idan mutum ya yi niyyar yin umra ko yi niyyar aikin hajji. To farkon wannan abin shine kuskure, waɗansu da yawa sukan tsallake miƙatin Su zaton cewa miƙatin su a Jidda ne. A'a, mu da za mu tafi anan ba miƙatin mu bane Jidda. Idan mutum ya je Jidda ya tsallake miƙati da ɗan waɗansu mintuna kamar minti 10. Shi yasa waɗansu da jiragen a can da baya in aka zo daidai nan wajen sai a ce maka to mun zo miƙati, saboda ka fara labbaika Allahumma labbaika ɗinka kuma ka tsiraita daga cikin waɗannan kayan. Saboda haka yana daga ciki idan mutum ya tabbatar cewa daga nan gaba ɗaya daga nan ƙasarsa zuwa da ya sauka Jidda wato aikin Makka zai tafi, to ya zamanto ya sa kayansa tun a cikin jirgi idan namiji ne. Su ko mata da yake ba su da waɗansu kaya tsayayyu da aka ce lalle sai irin wannan za su yi, sai zamanto ana zuwa nan wajen saura minti 10 jirgi ya sauka, minti 15, sai mutum ya harama ya ihrami cewa labbaik Allahumma labbaik. Wannan yana daga cikin kurakurai mutum ya zamanto bai niyya ba har a wuce wannan miƙatin. Abu na biyu shine waɗansu daga in sun je miƙatin, kamar wanda suke idan sai sun je Madina, daga Madina kuma sannan su taho zuwa Makka, sai ya zamanto farkon wato maimakon labbaik Allahumma Allah kai nake amsawa, sai ya zamanto kuskure da ake samu wanda babban kuskure ne shine tana fara yin wato haramar aikin hajji ne da hotuna. Sai mutum ya bayar a wannan lokaci Allah ɗauke ni hoto, sai kuma mutum ya hau wato social media ɗinsa gaba ɗaya, kafofin sadarwa, sai ya tura to alhamdulillah gashi nan kuma mun ɗau harama za mu tafi Makka, gashi nan mu muna Zulhulaifa, gashi nan kuma za mu tafi, saboda haka a taya mu da addu'a. Wace addu'a kake buƙata alhalin kai da kake yin wannan abun saboda Allah ba dan ka burge kowa ba, kuma gashi ka ɗauka kana yaɗa a duniya cewa gashi waɗansu yi selfie, waɗansu yi ma live motion manufa video, gashi nan yanzu na fito daga wanka a ciki, gashi nan ana Zulhulaifa, gashi nan yanzu za mu hau motar mu tafi, saboda haka a taya mu da addu'a. Kana tunanin kana gaya mutan gida ne, amma wannan hakika tasgaro ne mai girma da mutum zai samu a cikin niyyarsa. Kuskure ne mutum ya zamanto zai fara irin wannan aikin hajjin ya zamanto ya fara shi da wato sabon Allah subhanahu wata'ala, domin sabo ne na Allah, haɗa Allah ne da wani, ƙoƙarin burge wani ne a cikin abin da Allah kaɗai ake so a burge. Abu na biyu shine yayin da misali aka shiga ihrami, mu sani kan cewa kuskure ne mata ba su da waɗansu kaya tsayayyu da aka ce shi ne wai in sun sa uniform ɗinsu wanda za su tafi. Sabanin maza da aka ce za su sa kwarjalle da misali mayafi, to mata su ba su da waɗansu kaya. Duk kayansu misali wanda ya zamanto cikakku, wanda suka cika sharuɗa wato na kamala na hijabi, za su iya sanya wannan kayan kuma su yi aikin hajji da su, babu waɗansu kaya tabbattu. Sai dai akwai kurakurai da ake yi, kamar yadda misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala talbasul quffazaini, ba za ta sa safar hannu ba wannan lokacin da take ihrami, ba ta sa ba. Wala tantaqibul mar'a, kuma ba za ta sa niqab ba, manufa niqab da za ta sa ba za ta sa ba, abinda duk zai zamanto ya taɓa fuskarta ba za ta sa shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mata. Kawai inda matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka nuna mana yadda ya kamata a yi yayin da ya zamanto an zo an yi kicibis tsakiyar maza da waɗansu abubuwan, sai su saki daidai gwargwadon yanayin yadda za su. Shi yasa waɗansu suke sa irin wannan hular hana sallah, sai ya zamanto sai su sanya hijabin, sai wato lokacin da suka tadda maza sai su sake shi, domin wannan ma ɗaya ne daga cikin hanyoyin ba tunda Ubangiji ne ya ce sa ki rufe fuskar taki, to anan kuma Ubangiji ya ce a'a kar ki sa. Saboda haka cikar aikin hajji shine mutum ya bi umarnin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa shi kan cewa wannan abin haka ya kamata a yi. Abu na biyu, abu na uku a cikin wannan tasgaro da ake samu a lokacin da mutum zai ɗau ihrami shine wato waɗansu sai zamanto gaba ɗaya ba sa yin raka'a biyun nan na wato ihrami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sunna ce. Sannan kuma kuskure waɗansu kuma sai suke ɗauka wajibi ne idan mutum ma bai yi ba kamar ihraminsa bai yi ba. A'a, wannan ba wajibi ba ne. Babu wata sallah, babu salloli wajibai banda waɗannan sallolin guda biyar. Wannan sallar sunna ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, kuma ya kamata mu yi riko da wannan sunnar. Amma idan mutum bai yi ba babu komai a kansa, kuma wannan ya yi daidai. Abu na gaba misali a cikin ihrami, yayin da mutum ya sanya wannan kayan ihrami, waɗansu sukan samu wato gurguwa fahimta kan cewa kayan da ka fara aikin hajjin nan da su, komai dakal dakal ɗin da suka yi, komai dukun dukun da suka yi, ba za ka canza su ba. A'a, idan ya zamanto kana da halin da za ka zamanto kana da ihrami guda biyu, wannan kayan sun yi dauɗa, ka canza waɗannan ka wato ka musanya su, Wannan ya halatta. Hasali ma abin da aka fi so kenan, saboda cunkoson mutane, kar ka shiga jikinsu ya zamanto yanayin canjin jikinka ya zamanto ya rinka cutar da waɗansu. Idan har da wannan halin kai, idan kuma ba hali, wankewa halal ne. Ba kamar yadda waɗansu ke zaton cewa idan mutum ya sa har sai ya gama gaba ɗaya ya yi dukun dukun ɗan dukunun tukuna sannan zai zamanto wai ya cire ba. A'a, cire su mutum ya zamanto ya canza su, ya wanke su inda halin wankewa, in yana da wani wanda zai zauna, ko kuma ya cire mayafin ya wanke, washe gari kuma ya ɗaura mayafin ya cire kwarjallen ya wanke. Wannan ya halatta, ba laifi ba ne, kuma ba yanayin yadda mutane suke ɗauka akan cewa wato wannan abin bai halatta ba ne. Sannan abu na gaba shine, yana daga cikin kurakurai da ake yi lokacin ihrami shine mutum ya zamanto ya yi wato ihrami da niyyar, misali ka ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan, kamar wanda zai yi tamattu'i. Kaga ba a lokacin da zai je miƙati ba zai ce labbaik Allahumma hajjan ba, ba zai ce labbaik Allahumma Allah na tafi aikin hajji ba, sai dai ce Allah na yi niyyar zan tafi umra, wanda zai tamattu'i kenan. Wanda zai ifradi zai ce Allah na yi niyyar zan tafi aikin hajji, kuma idan ya shiga har zuwa ƙarshe. Wanda abin da muka faɗa kenan daga cikin tasgaro, mutum ya yi niyyar irin aikin hajjin da zai yi. Idan kuma yi wannan niyyar, idan ka ce labbaik Allahumma hajjan tun daga Dhulhulaifa ko kuma a cikin jirgi lokacin da ka zo, manufa ba ka fita daga cikin wannan kayan naka ba har sai ka gama waɗannan ayyukan. Idan kuma ka fita, to hakika ka yi abin da zai janyo sai ka yi yanka, sai ka yi fidiya. To kaga mutum ya kamata ya zamanto ya kula da wannan abubuwan. Daga cikin abubuwa wato da ake samun kuskure shine kai niyyar aikin hajji ba tare da sharaɗi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani, ya ce idan kai niyyar aikin hajji ka ce fa in habasani habisun fa mahalli haifu habastani. Idan wani dalili, wani abu ya zo ya tsare ni, ban iya kaiwa ga inda nake so in kai har in gama aikin hajjin nan ba, ban samu damar zama wato tsayuwa Arafa ba, to Allah aikin hajji na ya tike ne daidai iya inda ka tsayar da ni. To idan mutum ya yi haka ba a bin sa bashin wannan aikin hajji, ya samu ladansa, sannan kuma ba za a ce sai ya tsaya ya karasa ba. To idan ya zamanto mutum bai yi wannan abin ba, to hakika akwai matsala. Saboda haka ya kamata mutum lokacin da zai zo yi aikin hajji, na farko ya faɗi niyyar aikin hajjin da zai yi, labbaik Allahumma hajjat, labbaik Allahumma umratan, la kuma in habasani habisun fa mahalli haythu habastani. Saboda wani zai iya zuwa ya fara aikin hajji sai cuta ta buge shi, sai zamanto ba zai iya tsayuwar Arafa ba, amma haka za a dawo da shi gida. Lokacin da aka sauko daga Arafa sannan ya warke, ba shi da aikin hajji. Kuma sannan akwai binsa da ake dole sai ya rama, ko da ya taɓa yin aikin hajjin da. Abin da nake nufi, ya taɓa yin aikin hajji da, sai zamanto wannan aikin da zai zo ba na farilla ba ne, sai kuma wani dalili ya tsayar da shi. To idan bai yi wannan sharaɗin cewa inda ka tsayar da ni ya Ubangiji nan hajji na ya tike ba, to sai ya rama shekara mai zuwa, domin Ubangiji ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah. Ku cika, matuƙar kun fara to sai kun cika. Idan kuma ba haka ba sai kun zo shekara mai zuwa kun zo kun rama waɗannan ayyukan aikin hajji. Saboda haka a kula a lokacin da za a fara ihrami da za a zo miƙati, wanda za mu cika waɗansu kurakurai, za mu ƙara duba waɗansu kurakurai da akan yi yayin da aka zo ihrami a miƙati. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya muna da rabo daga cikin wanda suka amsa kira kuma za su je aikin hajji kuma su yi aikin hajji ba tasgaro. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi dace mu yi irin aikin hajji irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wassalamu alaikum.